Da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Duniyar Marubuta. Shirin Duniyar Marubuta shiri ne da ya saba kawo muku zafafan littattafanmu na Hausa masu faɗakarwa, ilmantarwa, tare da nishaɗantarwa. Tare da ni Aisha Abdulrahim Muhammad. Idan masu sauraronmu ba su manta ba, a cikin littafinmu na Kundin Ƙaddarata na Safiya Abdullahi Musa Hukuma. Mun kwana ne a inda Sumayya ta shiga tsakanin Muktar da Fa'iza. Har girkinta ya fara ƙauri, ta tashi ta je ta duba. Za mu ɗora. Cikin mintuna ƙalilan ta kammala jalof ɗin taliya ta rarraba cikin kulas. Muktar ɗin ta fara kaiwa, tana niyyar juyawa ta fita ya ce da ita, "Wannan kula ɗin fa na waye?" Ta dubi kula ɗin sannan ta dube shi. Na Fa'iza ne a ciki. "Ajiye a nan," ya faɗa yana gwada mata inda za ta ajiye ɗin da idonsa. Bata kawo komai cikin ranta ba, ta ajiye ɗin ta nufi ɗakinta. Can ta tadda su sun baje suna kallo. Duk da cewa kallo ɗaya za ka yi wa Yaya Yohanasun ka san tabbas har yau ranta a ɓace yake. Ta dire kula ɗin tana cewa, "Ga abincinku, yaya." Wani banzan kallo ta watsa mata. "I, za mu ci ai, kuma za mu ambaci sunan Allah. Insha Allahu babu abin da zai same mu. Makira. Idan ma shiga kika yi tsakaninmu da Fa'iza har take wannan tashan rashin kunya, to ni zan yi maganin ku baki ɗaya." Kai ta kaɗa ba tare da ta ce komai ba ta shige uwar ɗakinta. Ta tuɓe kayanta ta sauya na bacci. Sai ta yi zamanta gefen gado ta janyo Riyadul Janna, littafin addu'o'inta da malam ya bata, wanda ba ta rabo da shi, ta soma duba wasu shafuka. Sumayyan na fita ya ɗauki kula ɗin baki ɗaya ya fita da ita waje. Wasu almajirai da rabansu ya rantse ya samu ƙofar gida zazzaune ya basu. Take suka karɓa suka rabe a tsakaninsu suna zabga godiya. Banza ta faɗi a gurinsu. Yana kammala rufe gidan suka yi karo da Fa'iza, wadda ta dawo daga ɗakin Sumayya ta bankaɗe labulenta. Ko kallo su Yaya Yohanasu ba su ishe ta ba, ta ƙwala wa Sumayya tambayar ina abincinta. Tana daga cikin ɗakin ta gaya mata yana gun Yaya Muktar. Dubansa ta yi, "Ina abinci na?" Banza ya bawa ajiyarta ya yi wucewarsa. Sai ta bi shi da kallo. Bata haƙura ba ta bi bayansa tana sake tambayarsa. Wani wawan birki ya ci wanda sai da ya sanya ta ja da baya. "Baki daku ba ne ko? Tare muka haɗa muka siyo abincin? Ko kin zo da bayi ne daga gidanku? Uban wani ne ya hana ki dafawa ki ci? Ki fice min daga nan tun kafin na hassala na sake kikkifa miki mari." Tana ƙunƙuni ta juya ta fice ranta ƙunci fal. Ga uwar yunwa da ke sakaɗarta. Abinka da mutum mai shegen ci ta riga da ta saba. A tsakar gida ta ci karo da Jamila na wanke hannunta. Da gayya ta bangaje ta, ta yi taga-taga ta faɗi. Sai ta miƙe kuwa ta lailaya wa Fa'izar ashar. Abinka da ita ma tana ji da tata rashin kunyar. Ai kuwa Fa'izan ta yo kanta za ta huce bisa kan nata. Daidai sanda Yaya Yohanasu ta ƙaraso ta yi hanzarin riƙe ta, ta zabga mata mari. Dama tana ciki da ita ne. Tana waiwayowa kuwa ta cakumi wuyan Yaya Yohanasu. Take Jamila ta shigar wa uwarta, nan faɗa ya kaure tsakanin su uku. Sumayya ce ta fara fitowa. Cikin tashin hankali ta kai dubanta idanunta a waje. Dambe da Yaya Yohanasu? Tab, lallai Fa'iza ta kai. Ɗakin Muktar ta nufa da hanzari tana mamakin me ya hana shi fitowa. Ga mamakinta yana tsaye bakin windo yana kallon su. Sai dai idanun nan sun kaɗa sun yi jazur. A hankali ya juyo ya zuba mata su, ita ma sai jikinta ya yi sanyi. Tausayinta ya kama shi, babu shakka wata jarabawa ce ta faɗo rayuwarsu. Idanunta suka cika tab da ƙwalla ta tausaya wa mijin nata. Sai kawai ya saki labulen ya taka a hankali ya fita tsakar gidan. Wata gigitacciyar tsawa ya sakar wa Fa'iza da ke tsakiyarsu tana cin na jaki. Wadda tsawar sai da ta sanya hanjin Sumayya haɗewa ya cure guri ɗaya. Ta runtse idanunta tana jin ruguginta na ratsa kunnenta. Nuni kawai ya yi wa Fa'iza da hanyar ɗakinta yana mata wani irin kallo mai cike da tsana. Ba musu ta wuce jikinta na rawa.
Ya juya ya dubi Yaya Yohanasu, sai kawai ya kama ta ya yi ɗakin Sumayya da ita. Bakin rijiya ta zauna, sai da ta kasa daurewa idanunta ya shiga fidda ƙwalla. Wannan wace iriyar masifa ce lokaci guda? Duk wani farin ciki da zaman lafiya na gidansu ya yi ƙaura lokaci ɗaya? Tana share hawayen idanunta tana tausayin Muktar ɗinta. Tana zaune a nan Muktar ɗin ya fito ya shige ɗakin Fa'iza. A nan ne ta jiyo tashin muryarsa. Sai dai nan ɗin ma bata ji dukkan abin da yake faɗi ba. Daga bisani ne ya fito. Ta miƙe tsaye ta isa gabansa tana kallonsa. Tabbat ta so a ce yau ranar girkinta ne. Ta lallashi Muktar ɗin, sai dai sam ba ta da wannan damar. Karyar da kai ta yi, murya a tausashe ta ce, ka yi haƙuri don Allah Yaya Muktar. Komai na duniya mai wucewa ne, jarrabawa ce daga Allah. Murmushin ƙarfin hali ya saki ya shafi gefen fuskarta. Babu komai mai sumi, ki je ki kwanta. Kuma ban lamunci ki sanya abin cikin ranki ba. Ki kwanta ki yi bacci sosai. Yana tsaye har ta wuce ɗakinta sannan ya juya nashi ɗakin. Ko da ta isa ɗakin tuni ta tarar da su sun rarrashe kan gadonta. Sai Yaya Yohanasu da ke zaune gefen gadon tana huci. Abin da take da buƙata ta ɗauka za ta fice. Ta ji sakin ƙwafar da Yaya Yohanasu ta yi. Ranar kan doguwar kujerar falo ta kwana. Sai dai ta yi ƙoƙari kamar yadda Muktar ya buƙace ta, ta yi bacci mai daɗi. Cikin kwanakin gaba ɗaya Muktar ya fita harkar Fa'izan, duk da cewa daman can ba shiga yake yi ba. Sai dai duk wani abu da yake haƙƙinta ne kansa yana sauke mata bakin gwargwado. Zaman Yaya Yohanasu a gidan ya ɗauki sabon salo. Wani irin zama ake a gidan. Sosai Yaya Yohanasun ke jin haushin Fa'izan, gami da ganin baikenta. Tun farko da ta ɗaure gindin ɗan uwanta ya zama miji gare ta. Sai dai kuma duk da wannan bai hana ta jin haushin Sumayya ba. Gani take tamkar ita ce ta shiga tsakaninsu. Duk kwanan duniya gari na wayewa da zarar Muktar ɗin ya sanya ƙafa ya fice, ita ma Fa'izan ke ficewa. Ba za ta dawo ba sai gab da dawowarsa, ko da kuwa ranakun girkinta ne. Sai a sannan za ta tsiri girkin dare, shi ma tsoron hukuncin Muktar ɗin ya hau kanta take. Ba ƙaramin hora ta yi ba lokacin da ya amshi makullin loka ɗin abincinsa daga hannunta. Da rana kuwa sai dai kowa tashi ta fishe shi. Shiga su Jamila suke kicin kansu tsaye su girka duk abin da suka ga dama. Su ɗin ma ba baya ba ne wajen iya ɓarnar abinci da ta'adi. Sam ko sau ɗaya Sumayyan bata taɓa ɗaga kai ta dube su ba bare ta gwada wa Muktar abin da suke yi cikin gidan. Ɗakin ta kam tuni ta sallama musu shi. Ta ɗauke kai baki ɗaya da shi saboda yadda suke abin da suka ga dama cikinsa. Wani abin da gayya da gadara suke mata. Ko da bata tanka ba sukan buɗe baki su ce, kayan ɗakin da kuɗin ɗan uwansa aka sauya su. Sau tari dariya abin yake bata. Ta kuma gode wa Allah da ya sanya iyayenta masu rufin asiri da zuciyar yi wa iyalinsu ne. Su ma sun san da haka. Babu shakka da Allah kaɗai ne ya san halin da za ta tsinci kanta ciki. Hatta da kayan sawarta sai suka fara ɗauka ɗai-ɗai-ɗai suna sanyawa idan za su fita wata unguwa ko biki. Ranar da Muktar ya soma gani ransa ya ɓaci matuƙa. Bai iya jurewa ba sai da ya kira su ya musu jan kunne. Ganin haka ya sanya Muktar ya ce ta ɗebe duk wani abu nata mai amfani ta dawo da shi ɗakinsa. Ya buɗe ma'ajiyarsa ya adana mata ciki. Fa'iza kuwa tsakaninsu da Yaya Yohanasu da yaran ma baki ɗaya sai harare-harare da baƙar magana, wanda yawanci ma sun fi yi da Jamila ko Sayyada. Ba ta san me Muktar ya gaya musu ba, amma da alama shi ya kawo wannan ɗan ƙaramin sauyin da aka samu. Cikin wata ɗaya kacal Muktar ya kammala musu gyaran suka tattara suka koma nasu gidan. Ko a ranar da za su tafi ɗin ma sai da aka kusa kwata ta ranar da suka zo ɗin. Da zagi suka rabu, ba ƙaramin ƙona ran Yaya Yohanasu abin ya yi ba. Ganin Muktar ɗin ya gaza ɗaukar kowane irin mataki. Abin da bata sani ba shine ya fi ta jin takaicin abin da ke faruwar. Sai dai ya riga da ya tsara ma ransa sai sun gama ɗaukar darasin rayuwa tukunna. Ƙarfe 8 na dare ya iso gidan tun bayan fitar da ya yi da safe, sakamakon aiki da suke a shagonsa na kasuwa.
Sosai yake a gajiye tikis, sai dai ya san cewa abu mafi muhimmanci shine ya adana gajiyarsa. Matuƙar Fa'iza ke da girki, babu wani abu da yake iya tsinta ko ya ɗorar a wunin ranar baki ɗaya. Ƙarin gajiyarsa, mashin ɗinsa yau da ya masa tsiya. Ya baro shi gun makanike, ya tari adaidaita sahu ya iso gida. Babu wutar NEPA a unguwar tasu, hakan shi ya sabbaba duhun da gidan ya yi. Sai hasken fitila daga cikin ɗakin Sumayya da Fa'iza da kuma kicin ɗin. Ba shi da sha'awar yin tozali da Fa'izar ko kaɗan. Saboda haka ya buɗe ɗakinsa ya shige da zummar zuwa ya rage kayan jikinsa. Ya koma bayi ya tanadi ruwan wanka. Hular kansa ya cire ya jefa ta saman gadonsa. Ya ɓalle maɓallan rigarsa ya zare ta ya ajiye. Sannan ya nufi windo ɗinsa ya yaye labulen don ya ba wa iska damar shigowa. Kamar wanda aka kira idanunsa suka sauka kan kicin. Fa'iza ya hango, da farko ya yi niyyar ɗauke kansa. Sai dai wani abu da ya hango shi ya ja hankalinsa. Idanu ya zuba sosai don yana son ya tabbatar da abin da idanunsa ke gane masa. Bai so ya yi hukunci bisa kuskure ko zato ko tsammani ba. Sakin labulen ya yi sannan a hankali ya fita zuwa kicin ɗin cikin takun sanda. Bakin windo ya isa sannan ya laɓe daga jikin bangon yana kallon komai tar. Kamar yadda idanunsa suka soma nuna masa daga cikin ɗakinsa. Yana tsaye har ta sheƙe da dariya sannan ta ce, "Muktar, Muktar, hmm." Haka ta faɗi sannan ta maida murfin food flask ɗin ta rufe tana ci gaba da dariya, cike da nishaɗi da jin daɗi. A hankali ya zare jikinsa cikin tafiya ta sanda kamar yadda ya zo haka ya koma. Bakin gado ya zauna ya dafe kansa da dukkan hannayensa biyu. Zuciyarsa na rawa sai dai bai so ya bata dama ba. O Allah, tun yaushe ya fara turawa kansa wannan ƙazantar? Me ya sami Yaya Yohanasu ne har idanunta suka rufe ta kai ga haɗa shi da wannan yarinyar? Burge ta take yi? Sallamarta ta katse masa zaren tunaninsa. Ya ɗaga kansa wanda idanunsa suka kaɗa jazur ya dube ta. Ta yi ado yau cikin shadda koriya. Bakin nan ya sha janjan baki tamkar ya ɗugu. Da zai iya cewa ya ganta ta yi ado tun bayan ƙara kwanakin amarcinta. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata. Sai Allah ya kai mu wani satin za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin ni Aisha Abdurrahim Muhammad da na karanto muku na kuma tace shirin ya zo gare ku. Tare da taimakon Lami Sumayya Murtala Fa'ida TV.